Wannan bari mu huce wannan. Yanzu aka zo abin da nake so mu je zuwa ga Tanja, mu dawo zawa ga Tanja. Aka kashe Bare har lahira. A bisa kan wannan shi ma a lokacin iya yunkurin uranium kin gaba ɗaya a yi réviser kin shi. Aka kashe Bare. Allah ya ji kanshi, Allah gafarta mishi. Yanzu bayan an kare, aka zo wannan hayaniya dai aka kare, a zo gurin Tanja. Tanja to shi kadai yayi yunkuri a lokacin da ya ce to komai zai sake. Yace ba zai yarda ba. Tunda Tanja shi bai abun wannan yan boko aƙida da sauransu. Tanja kawai aiki ne shi, babu ruwan shi da wani balaguro balaguro. Yanda su Muhammadu Isu suka yi halaka sa mishi rumbu wanda kullum suna ƙasashen Turawa. Tanja a gida yake ce ni nake da abuna, ka zo ka kasa ganawa gana ka. Da Tanja ya zo aka san haka, ya ce ka diba ƴaƴana, ga yara ga su suna gabana. Shi yasa ake ce mishi Baba Tanja. Yace aiki suke so. To kana so ka zo ka cuce ni? Kuma Tanja gane wannan gashi da suna FMI, Banque Mondiale, ƙasa ba ta ci gaba. Yace an ce an ba mu miliyan 50, ya ce wallahi ni miliyan 3 kaɗai na gani. Kuma duk kuɗin da za ku ji an ce muku Banque Mondiale ta ba da, ba kuɗi ba ne muraran za a baku. Za a baku ne wani a saya muku wa'insu kayayyaki da saura, ko kuma a kakkashe wasu abubuwa, a ce muku gashi kuɗin da aka kashe, ba za a gan shi ba a ƙas. Kuma sai ka biya a linka maka shi da riba. Wannan duka mu bar wannan bagagin. Tanja ya ce musu to maza maza, ya ce in ba su fara exploiting kin wannan uranium kin na Imouraren ba, ya ce zai amshe licence kin. Wajen an 2000 abin ne, wajen 2004 ne, 2000 wannan. A fare wanga ya zo da gudu wannan 2000 wajen 2008 ne ina gani. Don ka Sarkozy da gudu ya zo da kanshi tun daga France ya taso ya zo iya karkarwa gaban Tanja. Tanja ya ce wannan duka kwadimi ne kina, sai an yi réviser kin shi. In ba haka ba zai amshi makwaran shi. Suka ce to za su fara. Ba su fara ba, ana nan da suka koma suka yi hanyar da suka yi, aka ma Tanja kudeta. Aka sa wannan suka zo, 'yan siyasa suka zo da gama bakinsa da sauransu, aka je aka mashi kudeta. Salou Djibo ya mashi kudeta, kudeta na asara. Na asara. Ba abin da na ji takaici kamar yadda aka ma Tanja kudeta. Radda aka ce an ma Tanja kudeta, ran na hira ne kuka. Saboda na ga Nijar ta shiga tafarki na tahiya na ci gaba. Muna ganin ci gaba. Muka tashi muka kama tazarcen nan dan Tanja yi tazarci. Saboda mun san 'yan siyasa ba yanda za su yi su hudda ƙasar mu daga cikin kangin da take. Ga namiji mun ga wanda ya tashi, muka ce to za mu kama ma. Kuma saboda Allah yake, saboda talaka yake. Talaka sun so Tanja saboda yayi aiki saboda talakawa. Bashi ake ba mata 'yan karkara. Ashe a ba su gurare na noma da sauransu. Ba abin da bai yi ba ne taimaki ƙasar wannan. Petrol kin wannan tun independence an sa akwai petrol a Niger, akwai man fetur, ba wanda ya je taba shi sai Tanja. Kamar yadda yanzu Cani duka yake taɓa wa'ansu abubuwa, duk wani kulli da aka yi da Cani ce sai ya warware, to shine kenan yake warwarewa. To yanzu waɗannan su ne ababe. Yanzu bayan Tanja an mushi kudeta a bisa kan uranium, aka ma Tanja kudeta. Da aka mushi kudeta saman uranium, aka zo aka kawo 'yan siyasa waɗanda aka 'yan tarayya. Dama aka zo aka gyara ta tsakaninsu. Don ka Salu ya meka musu, don ka kuma daga baya shi iya tsammani yanzu an kare su bashi, ya zo ya partikin shi dubara, suka mishi dubara 'yan tarayya. Suka mishi dubara. 'Yan tarayya haka suke, duka yadda suka tarwatsa su. To su kuma suna cikin tarwatsa tarwatsan wannan, su ma Cani ya zo tarwatsa su. Dama haka ne, duk in kana zalunci kai ma ka tsaya akwai lokacinka. Istidraji ne. Allah ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Sai yan dele kalla subhanahu wa ta'ala le za a kurde. To yanzu ina suke, ina ɗuriyar su ma take? Kuma ban mu ɗaukan darasi ne. Kuma 'yan siyasan nan da yawa abin da yake sa ba su da moral, saboda ba su san da mutuwa za su yi ba. Kuma wallahi a baka iko na ƙasa, ba ikon ƙasa ba, ko ka kasance chef de famille, hatsari ne, saboda gobe gaban Allah zaka tsaya. Shi yasa muka ce sai an yi reform da yawa a cikin wannan revolution kin. Shi yasa muka ce wannan Forum National Inclusive a yanzu a dan dakata shi, akwai matsaloli da dama a Niger wanda in dai muna so mu ci gaba sai an warware su. To yanzu a bar wannan magana, yanzu sai aka zo su ma 'yan tarayya da suka zo suka yi yunkuri, suka ce to wannan fa dole ne sai an zo an wannan Orano ta zo ta fara exploiting wannan minikin ta Imouraren, in ba haka ba kenan su ma za su iya amshi kin license kin. Suka ce a mun zo, mun zo, mun yi, mun yi, ba su yi ba. Bazoum ya zo, shi ma Bazoum ya yi magana a game da shi, ya ce to yaya Magana ta Imuraren, suka ce a mai mai, tunda sun san 'yan siyasa ne, babu wani mai kawai, sun san ba wani matsa musu ba za su. Shikenan aka bar zancen, tunda sun san daga sun ba su wani gashi da suna wani dan toshi, dan cin hanci, shikenan babu ruwansu. In ya so a je a ci gaba da yin abin da za a yi. To ana nan ana nan dai har sai da Allah ka cani a yanzu ya zo yanzu kawai daram bugu guda ya ce musu in ba ku yi ba na ba ku kaza zan amshe shi. Ya faɗi kuma ya aikata. Shi yasa na ce ina jinjina ma General Tchiani da ya wannan decision kin da ya ɗauka na amshe wannan permis kin yayi. Kuma irin waɗansu contrat ne na fitar hankali muke yi yanzu. Zuwa gaba duk contrat da za mu sun yi, mu san da intérêt mu na farko za mu sa a gaba. Mu tsaya mu nemo expert na kirki wanda za su zo su yi négocier kin contrat, in ma ba mu da expert kin a Niger wanda suka san code minier da sauransu da kyau, da expert na kirki. Kuma mu diba intérêt kin mai kasance shine sama da intérêt kin nasara. Voyez? To yanzu wannan al'amari shi kadai inda yau a ce 'yan CNSP suka yi, to ya kai a jinjina musu da waɗanda suke koshe su duk abin da aka yi ba a yi ba daidai. Saboda matsalar mu daman na ce matsalar bakin mutum bakin mutum ne. Tunda a yanzu haka akwai waɗanda suna fatan an demokradiyya su zo, suna fatan su ga ƙasar wannan ta tarwatse, suna nan har yanzu muna rayuwa da su. To ta Allah ba ta ku ba, kuma wallahi duka za ku yi kumiya insha Allah rabbi, wallahi sai kun yi kumiya. To yanzu kun ga wannan uranium kin, me yasa na ce muku uranium ya kamata a ce source de bonheur ne? To amma mu a Niger ya kasance mu source de malheur. Ku diba ku ga wannan zone kin ta Arlit da ake exploitation kin na uranium, ku je ku gani yadda garin yake. Babu komai, gari ne désert yariyan, wanda in wani nasare zo aka ce a wannan garin wa ake hudda wani sinadari mai tsada a duniya, amma ka diba ko da na kirki ba su da, kwalta ta kirki ba su da Arlit. Ba su da. A ce ya kamata a ce yau Arlit suna da wani hilin jirgi wanda a Afirka zai kasance hilin jirgi ne na référence, saboda hilin jirgi ne zai kasance na business. Saboda ya kamata a ce a nan Agadas kin wannan Arlit kin nan, hal Agadas kin ma gaba ɗaya région d'Agadez a ce ta kasance une ville industrielle da sauransu, wanda za a sama ma matasan gurin aiki da kyau, a yi industrialization gurin. Kai ko building na kirki tun tana Areva suka kare da Cominak, déchets kin duka suka watsar da shi, ya kasance ba abin da kawai mutanen Arlit suka amfana da shi sai pollution, sai cancer. In ka ɗauka cikin waɗanda suke aiki cikin wannan mine kin nan, in ka ɗauka 5 sur 10 dukansu cancer ya kashe su. Na ga wani documentaire na wani bawan Allah da ake ce ma Mustapha a bisa kan Arte, iya gwadawa, wallahi sai dai ina kwalla ina kuka. Duka yawanci même les ustensiles na gidajensu Arlit da yawa sun ɗauki les cellules wannan, gashi da suna, abin ne gashi da suna cancéreuses da sauransu. Duka sun ɗauki abubuwa gashi da suna na cancer. Wai to duka sun ɗauki wannan cancérigène kin nan, les gènes qui causent les cancers, duka ils ont contracté ça. Et 5 sur 10 za ka samu a cikin waɗannan agents kin nan cancer yake kashe su. Mon propre oncle, wallahi cancer ya kashe shi. A nan ya yi aiki, a Somaïr ya yi aiki, cancer ya kashe shi. C'est un ingénieur de mine, cancer ya kashe shi. Mu mance wannan mine kin ta kashe iyayenmu, kuma tana nan tana kashe mutanen Arlit. Amma babu wani abu wai dan renin wayo ma horon shi a yanzu take cewa wai sai ta poursuivre kin Niger, wai sai ta kai su justice, sai ta kai su kotu, wai saboda me aka amshe mata wannan? Tunda su sun ɗauka wannan ƙasar ta Niger ta su ce, ta ƴaƴansu ce. Wannan uranium kin na Imuraren, kamar yanda waɗansu matasa a horon shi suka zo suka yi zanga-zanga suka ce a ba za a taɓa shi ba yanzu, wai wannan za a bar ma jikokinsu ne su ci. Su sun gama da wancan, sun kare da Cominak, yanzu su kare da Somaïr. Cominak da suka kare déchets kin a nan suka yi ta wawwatsa shi, duka suka yi polluer kin population kin. Duk population kin in aka diba diya daga cikin su suna da cancer. Hal ma plant kin da suke nan ba za a rasa ba cancer. Hal wani les ustensiles da ka kama cuir ne, liddayi ne da sauransu, in ba a ba hankali sai ya samu gashi da suna les gènes du cancer. To ku diba ku gani, radioactivité duka ita ce cikin iska, haka suke shaka bayan Allah. In ba dan ba ma kawai Allah iya tsare su, in ba dan Allah iya tsare su ba. To ka diba zaluncin da aka mumu, saboda ba mu da shugabanni masu vision, ba mu da shugabanni wanda za su sa a kansu gobe gaban Allah za su tsaya. Duk wanda suka mutu sakamakon wannan shugabannin nan suna da hannu, gobe gaban Allah sai Allah ya tambaye su. Al'ummar Agadas an hallaka su da pollution, amma babu abin da aka tsinana musu. Mutanen Arlit Da yawa mata na gani a cikin wannan documentaire kin, ina kallo ina kuka. Mata, des femmes veuves, waɗanda duka mazajensu sun yi aiki cikin mine kin nan, ko ouvrier ne ko.